Lafiyayye ba, ba zan hau mota lafiyayyiya ba. Alaramma, ka tambaye su. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq.
من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. قل هي للذين آمنوا هدى وشفاء. قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا هدى
khalisatan.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Hasbuk wa jazakumullahu khaira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kul, ka tambaye su ya Muhammad, man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibatu min rizq. Ka tambaye su wai waye ya haramta kayan kwalliya, kayan ado da Allah ya saukar wa bayinsa, ka tambaye su wa ya haramta. Wa tayyibat, kuma ka tambaye su wa ya hana su su ci daɗaɗa daga cikin rayuwarsu na duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ka ce musu a duniya kowa ya more, amma a lahira khalisatan, keɓance take ita kayan more wannan ga mummunai kawai. Ja'alana Allahu minhum. Saboda haka kaga waɗannan sun yi abin da ake ce guluwi. Umma kuwa wasata ita ce al'umma da idan suka samu daɗi su taɓa, in suka samu wahala su yi haƙuri su gode wa Allah. Idan suka shiga cikin jin daɗi su gode wa ni'imar Allah. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi yake cikin littafin Musnad na Imami Ahmad, Imamu Ahmad rahmatullahi alaihi, hal tuhibbu an takuna nabiyan malika aw nabiyan abda? Kana so ka kasance annabi sarki ko kuma annabi bawa? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, bal uhibbu an akuna nabiyan abda, aju'u yawman fa adhkuru wa ashba'u yawman fa ashkuru. Annabi ya ce, a'a, ina so in zame ba annabi amma bawa, in ji yunwa in tuna Allah Tabaraka wa ta'ala. A wata riwaya, aju'u yawman fa asbiru, in ji yunwa in yi haƙuri akan wannan yunwa ɗin, wa ashba'u yawman fa ashkuru, kuma in koshi wata ranan kuma sai in gode wa ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ka ci yau, gobe baka samu baka yi haƙuri, wannan yana daga cikin sifa na mummunai. Annabi ya faɗa mana a hadisi ingantacce wadda yake cikin littafin Imam Muslim rahmatullahi alaihi, Annabi ya ce, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, in asabathu sarra shakara fakana khairan la, wa in asabathu darra sabara fakana khairan la. Idan alkhairi ta same shi sai ya gode wa ni'imar Allah, sai Allah abun sai ya zama alkhairi a gare shi. Dan Allah ya ce, wa ista'adhana rabbukum la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ta'ala ya ce, Allah la in shakartum, idan kuka gode wa ni'imar Allah, la azidannakum, Allah ya ce wallahi zan kara muku. Wala in kafartum, idan na muku ni'ima kuka butulce, inna azabi la shadid, lallai azabata tana da sanani. Allah ya sare mu daga azabarsa. Saboda haka ‘yan uwana, samun ni'ima ka ci ka more ka gode wa Allah ka sa mai kyau baya daga cikin alama da yake nuna cewa ba kai ba zahidi ba ne. Menene zuhudu? Zuhudu ya tabbata a ta'arifi da Annabi ya yi, shine ka kyamaci duniya ta hanyar ba za ka nemi haramun ba, sanar kuma ka kyamaci abin da yake hannun mutane ta.
Ta yadda ba za ka zame mabaraci ba. Wazhad ma inda nas yuhibbukal nas. Wazhad, Annabi yake cewa ka kyamaci duniya, yuhibbuka Allah, sai Allah ya soka. Wazhad fi ma inda nas yuhibbuka nas. Wannan shine ma'anan zuhudu. Amma ba zuhudu bane ka sa kaya mai sifirin, mai squeezing, ka zo ka sa hula wanda ta riga da ta faffashe, ka ce wai wannan shine zuhudu. Wannan cin fuska ga addininka kake yi. Dan Annabi ya karantar da annazafa min al-iman, tsafta yana daga cikin alamar imani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani sahabi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan wato girman kai da jiji da kai, sai ya ce, "Ya Rasulallah, ni ina son kwalliya da cakewa, ina so in fita sab sab, nit nit. Ya manzon Allah, shin wannan ma yana daga cikin son duniya da girman kai?" Annabi ya ce, "Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal." Allah kyakkyawa ne, yana son abu mai kyau. Allah ta'ala fahimtar da mu. Ita tarbiyya ce kaɗai take baka wannan. In ba da tarbiyya ba, ba yadda za ka samu seti ka gane wannan shine wannan, wancan shine wancan. Fattarbiyatul islamiyya, tarbiyya ta musulunci, da ita ne tu'rafu biha, da ita ne ake gane annal aulada, yara 'yan kananu mitsitsai kamar mu, humur rijal, su ne waɗanda za su zame mazaje a gobensu, su ne jaruman gobe. War rijalu, su ko mazaje da muke ganin su jarumai a yau, su ko sun taɓa kasancewa kanu auladan wala raib, sun taɓa zamewa yaran wasu ba tare da kokonto ba. Yanzu waɗannan da kakuran maluma da suke kewaye da ni, su ma fa a gwajen iyayensu su ma yara ne, haka ne? A gwajen malumansu su yara ne har yanzu. A gwajen wato saurar al'umma za ka samu kana ganin wani shehu ne mubajjali, amma kuma a gaban wani kuma shi yaro ne ɗan kararrami. Tarbiya ce kaɗai take nuna maka wannan. Walakin na hunaka farqun baina rajulin wa rajul, sai dai tarbiya ce kuma take nuna maka akwai bambanci tsakanin wannan mutum da wannan mutum, duk da su sunayen duka mutane ne, amma tarbiya ne zai ce maka wannan mutum fa ba shine wancan mutum ba. Fa hadha yakunu amiran wa hadha wa dhaka ma'muran. Wannan shine sarki, tarbiya ne zai gaya maka wannan sarkinka ne. Wa hadha ma'muran, wannan kuwa wanda ake shugabantansa ne, tarbiya ne zai gaya masa kai ka gane kai fa shugabantanka ake yi, ba kai ne shugabar ba. Wa hadha makhduman wa dhaka khadima. Tarbiya ce take nuna maka kai ɗin nan mai hidima ne, wannan kuma wanda ake yi wa hidima ne. Wa hadha ka'annahu huwa al'alamu kullahu. Wani idan ka kalle shi zaka ce ma shine duniyar baki ɗaya. Wa zaka ka'annahu la wujuda lahu fil alam. Wani kuma yana raye a duniyar amma kamar ba a taɓa yinsa ba. Menene yake bada wannan? Tarbiyya. Tarbiyya. Allah ta'ala ya fahimtar da mu. ‘Yan uwana, Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma